Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu jimiri da kuma kallo da kuma bibiyar tashar New Africa TV Hausa da ke nan babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu da muke kawo muku kullum safiya, wato shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa da yake zuwa muku ta akwatunan talabijin ɗinku a koyaushe da safe. Yanzu za mu jagoranci ragamar shirin tare da ɗan uwa abokin aiki, Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Suna na Ibrahim Ahmad Sabari.
To, ba tare da bata lokaci ba, za mu fara shiga tsindin cikin shirin namu saboda kar mu shiga tsakaninku da kuma tsakanin bakin da muke da su a wannan rana. Ku kasance da mu, bayan mun dan shakata sannan za mu dawo mu dora.
Kayan yara gobe ke ci. Kaji ka dangona san ba faɗi ba ka gobe ke ci. In dai na ɗauki ya kanga ta kana na ɗauki ɗan amshina daga na roƙa na na ban ya sa wani ke ci. Masu zuwa ofis ko ofis, masu zuwa gona ko gona, lebura kan hanya ko aiki a yau ko wane. Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana da sutura kyakkyawa, yana yin yanga na yin kurkuku, na tabbata gumi yake. Sai an sha wuya kan sha daɗi, kayan yara gumi na ke ci. Sai an sha wuya a kan sha daɗi, kayan yara gumi na ke ci. Gama da zamani na ƙauyen a kan nike yawo na yadda nan na hau na hau keke ina bisa babur, yanzu gani a kan motoci, na tabbata ku kuma kowa ya miƙe zai ko tattali ku nemi na kan kama kowane gudu ke ci. Shata Alhaji ɗan Kaduna sai ya buɗe kan ya zauna, amma hakkin shi ya zo ma kayan a ni ma da.
Lallai gaskiya ne a Dakta Mamman Shata, a lallai do kowa dole ya ci guminsa. Allah saka wa Shata da alheri, sannan Allah ya kai rahama kabarinsa. Muna godiya da wannan kiɗa na Mamman Shata akan gumi ake ci. To yanzu insha Allah tsindin za mu shiga kan shirin tattalin arziki domin magani babu maraya sai wanda yake rago.
Gaskiya ne, in ji Hausawa ba. To, ba tare da bata lokaci ba, muna tare da babban bakon, wato Malam Mubarak Musa Abdulmumin.
Amma yanzu bari mu karɓi sako sai mu dawo. To muna tattaunawa dama akan harka da ta shafi kasuwanci da tattalin arziki da ke mun sani cewa bahaushen mutum ba rago bane duk inda yake. Shi yasa duk inda yake yana dogaro da kansa, baya tsayawa sai wani ya bashi. Saboda haka a Malam Ibrahim muka gayyato ɗaya daga cikin jigajigai kuma 'yan kasuwa matasa
manyan kasuwanmu da ke nan babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan.
To Malam Mubarak, muna maka barka da zuwa wannan fili.
Barkan ku dai.
To kamar yadda muka faɗa, za mu tattauna ne akan harka da ta shafi tattalin arziki. Sannan ga ka matashi kuma ga ka ɗan boko, tunda duk wanda ya karatun a lauyanci kaga shi za a kira shi ɗan boko sosai da sosai.
Ka ce mai ɗora mutane ne.
Shi ne kunta mutane ne.
Masha Allah.
To za mu so mu ji a ɗan takaitaccen bayani akan harkar kasuwanci a jimlace kafin mu shiga tsundum cikin shirin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ni dai sunana Mubarak Musa Abdulmumin.
Na'am.
Dan takaitaccen tarihi na kafin na shiga cikin gadan-gadan akan magana akan harkar kasuwanci. Ni haifaffen jihar Kano ne, da local government.
Masha Allah.
Na yi karatu na na firamare da sakandare duka a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Dala. Daga nan kuma na zo nan ƙasar Sudan, inda na karatun digiri na na farko daga shekara ta 2014 zuwa 2018.
Masha Allah.
Masha Allah.
Bayan na katama, yanzu haka yanzu ina matakin digiri na na biyu kenan, kuma cikakken ɗan kasuwa ne.
Allah ya taimaka.
Ɗan kasuwa ne ni kuma
ɗan boko ne.
Gaskiya ne, ana jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ke.
Duka biyu ana haɗawa, amma duka yana yiwuwa.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka, sannan kuma ya rufe asiri, ya kuma ci gaba da kare mana ko duk inda kuke. Daga farko, a shimfiɗa da muka ci za a yi akan kasuwanci gaba ɗaya, a dunkule ko a mulmule ko a cure.
Na'am.
Na'am.
Ita idan aka ce maka kalmar kasuwa, kalma ce da ta haɗa abu biyu, siye da siyarwa, shine harkar kasuwa. A duk inda aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu shine ake tashin kalmar kasuwanci. Ita kuma kasuwa ta samo asali tsakanin kasuwancin Sudan da Najeriya. Idan ka ɗau wannan harkar kasuwa, harka ce dama mai ɗimbin tarihi, wanda tun lokacin iyaye da kakanni akwai wannan mu'amala tsakaninmu da su.
Daman ba bakon al'amari ba.
Ba bakon al'amari ba ne, madalla. Domin idan ka ɗauka yanayin mu'amalar abubuwan da muke amfani da su na al'adarmu, su ma irin waɗannan abubuwan sun shiga cikin al'adarsu. A kaso 100, kaso 75 suna mu'amala da irin waɗannan abubuwan. To shi ne kawo cikakkiyar mu'amala ta harkar kasuwa, wadda alal aƙalli ta kai wajen shekara 100 da wani abin ana gudanar da ita tsakanin Najeriya da Sudan.
Masha Allah.
Lallai an daɗe ana gwagwarmaya.
An daɗe ana tare kenan.
An daɗe ana tare.
Masha Allah.
To kamar yadda ku 'yan kasuwa kuma ɗalibai a nan gari, da ku waɗanda kuke yin kasuwancin ku a cikin ƙasar nan ta Sudan kenan, ko kuma kasuwanci na ƙasa da ƙasa, wanda kusan shine za mu ce a jagoran kasuwancin naku. To idan muka ce za mu tambaya akan menene shi ya baka sha'awa har ka shiga wannan harka ta kasuwanci, yanzu ake damawa da kai a cikin harkar?
To alhamdulillah, idan aka ce ni a gaskiya abin da ya bani sha'awa har na shigo wannan harkar kasuwanci, idan ka ɗau mutum wanda yake a ƙasar Najeriya, ƙasar Najeriya ma ka ce ɗan Kano,
Cibiyar kasuwanci.
Cibiyar kasuwanci.
Gaskiya.
In aka ce wani ɗan Kano ne, to in aka ce harkar kasuwa, me ya ba shi sha'awa akan harkar kasuwa?
Kafa sauran Kafa sauran jihohi su ji ka ce ana kan magarin ku.
Ba sai ya ce akan wannan abu ba. Saboda mu idan ka ɗauke Madalla, idan ka ɗauke mu aslan dama ɗan Kano ga baki da idan ka ɗau mutum ɗan Kano, aglabiyan mafi yawan mu a kaso 100, kaso 99, tun mutum daga tasowarsa har zuwa lokacin da ya fara girma ya fara sanin al'amura, mu'amala ta rayuwa, za ka cewa ya san harkar kasuwanci, don mu akan ta muka tashi, ita ce hanyar mu tun asali, ita ce hanyar mu.
Ayyawan gwani ya zama dole a
To mun zo tun daga gida an dan fara ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, nan ma kuma aka zo ana karatu. Bayan lokacin da muna na ga level 3 ne haka muka fara shiga ga kasuwanci. Aka fara yi kuma gashi Allah ya sa aka shiga ciki ga dangadan ana ciki.
Wato sai da digirin ya zo gangara tukunna sai aka shiga
Sai da fara zuwa
Bayan karatun ya zo gangara a shekara ta 2017 muka fara shiga harkokin, kuma haka yanzu muna ciki.
Masha Allah.
To misali, Malam Mubarak, kamar daga ta wace sana'a ka fara? Misali, ka fara saye da sayarwa ne ko kuma dai kamar ɗabi'un aka irin ɗabi'a kasuwancin, kamar canji ne ko kuma kaya ne kake shigo da su daga nan ko kuma kake fitarwa zuwa can?
To alhamdulillahi, a sana'ar ni da na fara yi a nan, mun fara shigo da kaya irin kayan sawa haka, tufafi irin na Najeriya namu na al'ada.
Eh.
To bayan nan Muna yin wannan harkar, muka dinga shigo da wasu abubuwan kuma daga Najeriya, irin su citta, duk muna shigowa da su, irin su atamfa, duk muna shigowa da su. Daga baya kuma muka shiga harkar canji, ita ma kuma komai ma muna yi.
Masha Allah. To yanzu a kamar yadda kake kana ɗalibi kuma kana kasuwanci, akwai wasu ƙalubale da ka ɗan fuskanta a cikin harkar taka, ko kuma kawai an tafi ne babu wata matsaltsalu da tsakanin karatun da kasuwanci?
Gaskiya ni ban samu wasu ƙalubale ko wani matsala ba akan ta fuskar karatu na ba, domin in har za ka yi kasuwa, za ka haɗa kasuwa da harkokinka na karatu, to dole sai ka yi wa kanka tsari. Idan ka yi wa kanka tsari a komai, to za ka samu nasara. Misali, ka ce daga ƙarfe 10 na dare ko daga ƙarfe 9, daga wani lokacin zan rufe wayata, zan ajiye ta, zan yi karatu na awa 4 zuwa ƙarfe 1 haka. Daga nan sai ka buɗe wayarka, sai ya kwanta kai bacci. Da safe idan ka tashi ka gama amsa waya, duk inda ƙarfe 9 ta yi, ka ga ya amsa waya ka kukkulla abin da za ka kulla na harkar kasuwa, sai ka wanka, sai ka tafi Makaranta.
makaranta.
Duk inda ƙarfe 1 ta yi ka dawo. To na lokacin kana da cikakken lokaci wanda za ka yi mu'amalar ka ta kasuwa yadda ya kamata har zuwa dare. Tunda dama mu'amalar ta kasuwa ana yin ta ne daga ƙarfe 12 zuwa 1 har zuwa dare.
Ba koyaushe ake ba kamar yadda za ka kasa kaya a tireda da sauransu.
Ba koyaushe ake ba, tunda kaya ne misali ka auno su, wasu sun taho ta kago, ka auno su ta sama, wasu sun taho ta ƙasa. To wasu kuma
Wato shi kasuwancin ba irin wanda za ka zauna guri ɗaya ba ne ka kasa ka ce za a zo a dinga siya.
Ba irin wanda za ka kasa waje ɗaya ba ne ba, tunda wasu idan ka auno da su suka shigo, suna shigowa, akwai waɗanda za su siya, in suka siya za su baka kuɗinka. Wasu kuma ka auno da su ta kago, misali idan ka auno da su ta sama, za ka na bi ta, za ka na tracking ɗinsu ta kago, yaushe za su zo, suna zuwa, za ka je za ka musu duty, za ka fitar da su. Idan ka fitar da su, akwai masu sara, za ka ba su lokaci kaza zuwa lokaci kaza, za su baka kuɗinka. To ne tsarin kasuwar.
To a yanzu idan muka kuma waiwaya wajen ɓangaren shi misali harkar kawo kaya da ƙasa zuwa ƙasa, ana samun misali saƙonni da kuma irin abubuwan da za a ce an kawo wani daga cikin ɗalibai wanda ba na siyarwa ba dai, ana samun irin waɗannan?
Eh, duka wannan ana yi. Misali ɗalibi idan yana da saƙo, za a iya haɗo masa da shi, a auna kilo nawa ne. In aka auna kilo nawa ne, sai biya kuɗinsa, sai a taho masa da shi. Duk wannan ma ana yi.
To kamar yadda ake yanzu a tsarin duniya, akwai matsaloli da ake samu, misali wani ya sako kayan laifi ko kuma abin da ƙasa ba ta yadda da aka shigo da shi ba, ko ƙasa ba ta yadda a fitar da shi ba. Yaya kuke yi wajen tantance irin waɗannan matsalolin saboda faɗawa matsala?
Gaskiya ne. Gaskiya mu a tsarin yanayin kasuwar mu, yadda muke amsar kaya a hannun mutane, muna da tsari. Duk wanda ya kawo mana da kayansa, za mu buɗe mu ga menene a ciki. Idan muka buɗe, idan kayan sawa ne, za mu warware su ga baki ɗaya, za mu buɗe su, sai mu ga me a ciki. Idan abin da hukuma ta yadda a shigo da shi ne, za mu shigo masa da shi. In wanda hukuma ba ta yadda a shigo da shi ba ne ba, za mu dakatar da shi, za mu ba shi kayan shi.
To kamar misali kuna da wani tsari wanda kukan sanarwa da su ɗaliban wanda ake kawo kaya cewar hukumar ƙasa kaza ba ta ba da dama a shigo da kaya kaza? Kuna da wannan tsarin ko kuma dai kawai sai mutum ya kawo za a duba?
Eh, muna da wannan tsarukan. Duk sanda mutum ya ce mana yana da kaya, za mu ce wani irin kaya ne da kai, zai gaya mana duk abin da yake ciki. Idan ya gaya mana abin da yake ciki, za mu ce to shikenan, za mu haɗa su da wakilin wanda yake can gida Najeriya, zai buɗe a gaban wakilinmu. Idan ya kawo kayan, zai duba ya ga menene a ciki. In ya duba ya ga menene a ciki, sai ce to shikenan, wannan abin za a taho da shi, wannan abin ba za a taho da shi ba, a bisa yadda doka take, tunda abin ka'ida ce, amana ce aka baka. Dole duk abin da yake ciki zaka san me a ciki, kuma za a gaya maka, domin idan an kawo shi ya ga misali babu abu guda ɗaya, a ga mas'uliyya tana kanka.
Kwarai ƙwarai kuwa. Na to a baya ga gida Najeriya da kuke kai kayayyakin sako da sauransu, sannan kuma da yake turo muku daga can zuwa nan, babu wasu ƙasashe kuma da kuke hulɗa da su wajen karɓo kaya da sauransu haka?
Eh, kawo zuwa yanzu dai akwai ƙasashen da muka kulla mu'amala da su haka, irin su Saudiya, Dubai haka. Muna ƙoƙarin kulla mu'amala da su, akwai wakilan wanda suke can. Insha Allah zuwa can ko mu'amalan ma za ta yi ƙarfi sosai, tunda idan ka ɗau misali irin su Saudiya haka, ana auna kaya da yawa haka.
Za a zubo su ta kago, za a kai su ƙasa Najeriya da irin su Dubai. Duk akwai mu'amala ta kasuwanci mai ƙarfi a tsakaninmu da su.
Na'am, to masha Allah. To kaga kenan yanzu a Malam Sabari wani talla ya samu kenan.
Gaskiya.
Waɗanda suke can sun shirya wajen karɓar kayayyaki waɗanda suke buƙata daga nan ƙasa Sudan ko kuma daga gida Najeriya.
Kuma cikin sauƙi ba.
Cikin sauƙi.
Cikin sauƙi kuma cikin farashi mai sauƙi mai rahusa.
To masha Allah.
To Allah saka da To a yanzu kuma abin da za mu tuntuɓa na gaba shine, misali ka san wasu daga cikin ɗalibai sukan fama da cewa suna buƙatar abu kaza, misali ɗan ƙasan misali Najeriya ya ce yana buƙatar a kawo mai madara irin ta Najeriya, ko ɗan ƙasa Nijar ya ce yana buƙatar a kawo mai kafiyota da irin sauran abubuwa da ake samu iya a can.
Allah ya tabbatar da
To ya kuke, kuna iya karɓan misali ku karɓi a sallahu ko kuma sako sauti na mutum, sautu na mutum, ku ce za mu siyo ma abin da kake so mu kawo maka, ko kuma sai dai ko ku siyo ku kawo mai ku siyar mai anan?
Duk irin waɗannan tsarukan muna da su. Idan mutum ya zo mana ya ce misali yana son kilishi, ko yana son dambun nama, ko yana son madara Peak ta Najeriya, ta ruwa ko ta gari ko Bournvita, za mu ce to shikenan.
Ko masu kallon sun ga kansu ana fitar musu da kuɗi, an tsinka musu yau.
Gaskiya ne. Idan kana so a kawo maka, za a kawo maka ita. Za a ce ma to shikenan, abu kaza ga kuɗin shi, kuɗi kaza za ka ba da. In har ka ba da adadin wannan kuɗin an daidaita da kai, to alhamdulillah fa ni ma haka muka fi so a yi.
Ba zai ba da kuɗin dako ba, amma kawai iya kuɗin abin zai bayar, ko kuwa akwai?
Iya duka kuɗin za mu lissafa masa. Idan muka lissafa masa, sai mu kawo masa irin nafsin abin da yake so, sai aka hau masa.
To a ɓangaren sai da tikiti na zuwa ƙasashe da kuma ba da izini, wato biza na zuwa ƙasashe, ka ɗan taɓa wani abu daga cikin wannan ɓangaren ko kuwa kawai iya nan kaya?
Eh, gaskiya na ɗan taɓa. Ai na gaya ma ɗan Kano ne.
Sana'a goma maganin Gaskiya.
Sana'a goma. Na ɗan taɓa a ɓangaren sai da tikiti haka, da ɓangaren biza Saudiya.
An daina yanzu kenan?
Ana bugawa, an har yanzu ana kai.
Ana kai.
Har yanzu ana kai.
Masha Allah. Kuna da wani kamfani ne ko kuma dai?
In za ka je Saudiya kaga kawai ka huta kawai kusa kusa.
Ga Saudiya ga Dubai.
Gaskiya ne, duk inda kake so za mu ansa, za mu buga maka biza. Idan aka buga maka biza kuma, insha Allah za mu fitar maka da tiket direct, za ka wuce yadda Allah, ba tare da samun wasu matsaloli ba.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
To a kaji fa Malam Sabari.
Ai malam
Shi ne matashi, amma kuma komai dai ana abin.
Wallahi ai tun daga shiga sama za ka tabbatar da cewa ba wannan dama babban dan kasuwa ne.
Ai dan Kano ne ai. Gaskiya mu Kanawa abin a jinin da yake. Duk inda muka shiga to ba ma buya.
To masu kallon wannan kira ne na cewa dukkan wanda yake yana raye kuma yana iya magana, yana iya motsi, ya kamata a ce ya tashi ya riƙe sana'a.
Allah ya tabbatar da
A dai misali Malam Mubarak a matashi ne za mu ce wanda ko auren fara bai ba, baka da aure ba ko dai auren fara bai ba, amma gashi yana sana'o'i kala kala waɗanda sun isa kawai mutum ya riƙe.
Gashi kuma ana haɗawa da karatu.
Da kansa, kuma gashi karatun dai ba a bar shi a baya ba. Malam Mubarak, a lallai mutane za su yi sha'awar ganin ka a cikin kwalaban talabijin ɗinsu.
Na yi sosai da sosai.
Sosai, Saboda yadda kake bayani akan harkar kasuwanci, waɗanda idan mutum ya riƙe su gaskiya ba zai tozarta ba.
Gaskiya ne.
To a yanzu misali idan muka dawo ɓangaren kamar yadda ka ce kana yi hadda canji da sauransu, da irin ture-turen kuɗin nan, ka tura naira a turo ma kaza, ka tura kaza a turo ma, irin waɗannan harkar dai ta ture-turen kuɗi. Wannan harkar me yasa ka shige ta? Ko akwai wani abin sha'awa a cikinta, duk da cewa waɗancan sana'o'in da kake yi sun isa su riƙe ka har ka dogara da kanka kuma ka taimaka wa
Kamar taimaki wasu, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Abin da ya ja hankali na na shiga, idan ka ɗau misali ɗan kasuwa wanda yake turo da kaya, dole idan ka turo da kayanka ka sai da su, to kuɗin wannan ƙasar shi za a baka.
Kwarai kuwa.
To idan aka baka kuɗin wannan ƙasar, sai ka fara tunanin kai kuma ta ina za ka sarrafa su.
Sosai.
Ta inda za ka sarrafa shi ne an ba kuɗin ƙasar da Allah ka sai dala ta Amerika ka canza su, in ka canza su ka sayarwa da wani, kai kuma ka anshi naira a wajensa. To ni yana ɗaya daga cikin abin da ya ji hankali na kenan gaskiya.
Saboda dole dai harkar ɗan jimmai da ɗan juma ne.
Dole duk ana tare.
Gaskiya ne.
Sai ka ce to maimakon in ringa ara-ara ina aran hannu, gara ni ma in samu.
Yawa. Wanda in shiga kawai ciki
Wato ya fi sauƙi kenan kana kasuwanci kuma kaɗan haɗa da canjin ko don saboda
Ya fi sauƙi duka sai ka haɗa biyar.
Masha Allah.
To masha Allah.
To kamar ita canjin ana samun wasu, ko kuma ka taɓa cin karo da wasu ƙalubale a ɓangaren canji ɗin?
Eh to, ni da ma sana'a ne, duk kowace sana'a idan ka ɗauke ta Duk inda ka shige ta, dole sai ka samu ƙalubale da yawa a cikinta.
Kuma yana da kyau a shirya wannan ƙalubalen.
Wani sa'in ƙalubalen zai zo maka ka shirya, wani sa'in zai zo maka baka shirya ba.
Eh.
To yana da kyau a kowace sana'a idan ka shige ta ka dan shirya wa ƙalubalen, duk da wani sa'in za ka samu iftila'i ya zo maka a cikin sana'ar, misali za a samu asara ko kuma samun riba haka.
Na'am.
Yadda wasu ce ɗan kasuwa ba a sanin samun riba sai dai a san asara.
Asara.
Gaskiya ne.
Na'am.
Za a samu irin wannan ƙalubalen haka, irin na yanayin asarori haka da aka samu, duk za a samu irin waɗannan abubuwan.
Kamar matsala ta ɓangaren wanda misali tunda a canjin naka kana yi ne, idan mutum yana da kuɗi a Najeriya yana so a turo mishi ne, sai ka bashi account number a turo. To kamar misali idan kana yin wannan, akwai wata matsala da kake fuskanta tsakaninka da waɗanda kuke wannan mu'amalar transfer ɗin da su? Kamar misali wani lokacin za ga mutum yana son kuɗi cikin gaggawa, ko sai a samu matsala ko ta network ko kuma dai wani abu ya zo ya gifta.
Eh, gaskiya za ka gani ba mu cika samun matsala sosai ba sakamakon wannan sauƙaƙewar da aka yi na wannan internet banking din da ake. Idan application bai yi ba, za ka jarraba da ƙaramar waya. Ta kowane hanyoyi biyun za ka ɗan samu sauƙi.
An ci gaba, an samu ci gaba.
An samu ci gaba sabanin da wanda idan za ka mutum yana buƙatar kuɗi sai dai ka tura shi je an shi cash. Ya je an shi cash, kaga kuma da an samu sauƙi. Ko nawa kake so, alal akalla a rana za ka tura naira miliyan 5 za ka transfer ɗinta.
Masha Allah. Kwarai.
Tabbas
To a yanzu kamar misali, ka san ana samun wasu ƙasashen waɗanda ba sa iya tura kuɗi zuwa gari kaza, misali zuwa ƙasa kaza. To waɗannan kuna mu'amala da su, misali su kawo kuɗin ƙasar su karɓa ku ba su kuɗin ƙasar da kuke ciki, ko kuma su kawo misali kamar pound na ƙasar Ingila ku ba su jine na Sudan, ko kuma yaya kuke yin mu'amala da irin waɗannan?
Duk waɗannan irin waɗannan ƙasashen waɗanda ba a ɓangaren transfer haka da su, idan ka ɗau misali irin maƙotanmu haka, irin su Ghana, irin su Niger, duk muna irin mu'amala da su haka. Har ma ƙasashen waɗanda suke na can gaba da su haka, muna ƙulla mu'amala da su ta harkar kasuwa. Akwai wakilan wanda suke can, idan mutum yana da buƙata za mu ce ga wane, ga nan wayarsa, ka je ka sallama masa. In ka sallama masa, mu kuma za mu waya da shi mu tabbatar cewa ya karɓa, sai mu kuma baka a nan.
To masha Allah, matashin ɗan kasuwa Malam Mubarak Musa, muna godiya sosai da sosai. To a ƙarshen ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasa domin su yi koyi da hali irin naka, ana taɓa karatun kuma ana taɓa kasuwancin, babu kuma wanda aka yi wa nisa a cikin biyu?
Gaskiya ne. Abinda jan hankalin da nake ga matasa shine cewa matashi ya zage dantse sosai, ya dage, shi ba rago ba ne ba ta ko ina. Idan aka zo ɓangaren neman ilimin, ya jajirce kuma ya haɗa da harkokin kasuwancin don ya riƙe kansa. Don mutum baya zama mutum cikakken mutum sai ya riƙe kansa. In ka riƙe kanka yadda ya kamata, to shine ka zama cikakken mutum, kake da sai a ko ina, duk inda ka je zaka da abin da zaka faɗa akan yan uwanka matasa gabaki ɗaya.
Kuma kana da abin da za a ba da misali da kai. Masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, Mubarak Musa Abdulmumin kenan daga ƙasar Najeriya, kuma dan haifaffen jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala, wanda yake karatu a nan ƙasar ta Sudan, wanda ya gama digirinsa na farko, kuma harkar kasuwanci sana'a goma maganin mai gasa, ba a bar shi a baya ba. Muna godiya da amsa gayyatar nan da kai sosai da sosai.
Sosai da sosai.
Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, kuna tare da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa daga nan tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum a ƙasar Sudan. Ku kasance da mu domin jin daɗaɗɗen shirye-shiryen mu masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da tunatarwa. Za mu fita hutun rabin lokaci, sannan mun dawo mu ƙarasa abin da ya gaba da ya rage mana na daga cikin jerin gwanon shirye-shiryen mu.